Na shugaban ƙasa musulmi, cin mutuncinsa akan mimbari da wulaƙanta shi a idan al'umma da kiransa maƙaryaci da nuna rashin darajarsa a idan mutane, wallahi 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 wannan ba koyarwar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba tafarkin Ahlus sunna ba ne, wannan ba ijma'in sahabbai ba ne, wallahi wallahi. Malam Idris Abdul Aziz, ni na san waɗannan mutane yanzu haka, wato da yawa daga cikin waɗanda suke ganin abin da kake yi ba daidai ba ne, na tabbata yanzu haka sun riga sun sallama cewa kafi ƙarfinsu, sun riga sun sallama cewa ba za su iya da kai ba, sun riga sun sallama saboda suna tsoron sharrinka, suna tsoron sharrin harshenka, suna tsoron yanda kake fatali da mutuncin mutane, suna tsoron yanda cin mutuncin mutane a matsayin huɗuba da sunan addini ya zama abu mai sauƙi a wurinka. Mutane da dama ba su yadda da wannan tafarki naka ba. Akwai mutane da dama da ba su yadda ba, ba su yadda da wannan ba, to amma suna jin tsoron su fito su kama sunanka, su nuna maka kuskurenka, suna jin tsoron abin da zai biyo baya na sharrinka, suna jin tsoron abin da zai biyo baya na dirar mikiya da za ka yi cikin mutuncinsu, da yaga musu rigan mutunci da za ka yi. To mutane kuma galibi suna ƙoƙarin kiyaye abin da zai kai a ci mutuncinsu, duk abin da zai kai a taɓa mutuncinsu ko a wulaƙanta su, suna ƙoƙarin kiyayewa. To wannan shi ya hana mutane da yawa su fito su gaya maka cewa abin da kake yi wannan abu bai dace da tafarkin Ahlus sunna ba, bai dace da karantarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, bal wallahi zunzurutun iskanci ne wannan. Zunzurutun iskanci ne kake yi da sunan addini. Malam Idris Abdulaziz, zan maka wasu tambayoyi guda biyu. Zan maka wasu tambayoyi guda biyu, zan faɗe su yanzu domin can gaba zan sake maimaita su, amma saboda mahimmancin su zan ta maimaita maka su cikin wannan karatu nawa har in tashi. Tambaya ta farko shine, Malam Idris Abdulaziz, idan aka samu husuma tsakaninka da wani mutum a matsayinka na Idris Abdulaziz, wani mutum shi ma a matsayinsa na wane, akwai saɓani tsakaninku, akwai rikici, akwai faɗa cikin fuloti, fuloti ne ya haɗa ku, ko neman aure, ko makotaka, ko dai wani abu na duniya ya shiga tsakaninku, akwai ya ka zalunce shi ko ya zalunce ka. Malam Idris Abdulaziz, kana da dalili da ya nuna cewa kana da damar ka ɗauki huɗubar juma'a guda ka salwantar da ita don nuna cewa kai ne kake da gaskiya akan wannan abokin faɗa naka? Akwai inda addinin musulunci ya baka dama ka salwantar da huɗubar juma'a akan wata husuma wacce bata shafi addini ba? Akan wata husuma tsakaninka da wani, wani ya ce kana masa hassada ko kai ka ce yana maka hassada, sai ka ɗauki huɗubar juma'a, ka ɗauki huɗubar juma'a ta addinin musulunci ka salwantar da ita akan bawa kanka kariya cewa kai baka yi hassada ba ko amma hassada? Malam Idris Abdulaziz, kana da dalili da ya nuna haka a cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Zaka iya kawo min dalili cewa ya halatta mutum ya ɗauki huɗubar juma'a ya biya buƙatarsa wacce take wato personal issue kenan, kamar da ake cewa kawai kana da rigima tsakaninka da wani. Yanzu kawai ni ina faɗa da sunan wani makoci na, abin nan, Malam Murtala Tukur. Ina da wani makoci na Malam Murtala Tukur. Kawai akwai rigima tsakanina da Malam Murtala Tukur. Ya ce ni ina masa hassada, ni ma na ce shi yana min hassada. Idan ina da mimbari, wannan rikici tsakanina da makoci na Malam Murtala Tukur, zan ɗauke shi in kai mimbari na ran Juma'a, in yi awa 1.5 ina huɗuba akan makoci na Malam Murtala Tukur, ni ne mai gaskiya, shi bai da gaskiya? Akwai wannan a cikin addinin musulunci? Malam Idris Abdulaziz, kana da wani dalili Wanda ya nuna cewa kana da wannan dama a cikin addinin musulunci? Kana da wannan dama a cikin addinin musulunci ka ɗauki huɗubar juma'a ka juyar da ita cikin personal issue. Kawai akwai rigima tsakaninka da wani, ya ce maka kai kana da hassada, kai ka ce baka da hassada, ka ɗauki huɗubar juma'a ga baki ɗaya. Huɗubar juma'a fa addini ne na Allah. Huɗubar juma'a fa addini ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Yanzu Malam Idris Abdulaziz, kana da damar kai tasarrufi cikin addinin Allah, baka da hujja, baka da dalili? Zaka iya gaya mana wanda ya baka izini ko dalilin da ka dogara da shi ka ɗauki huɗubar juma'a ka yi magana kan personal issue? Haka kawai duk limamin da yake da rigima tsakaninsa da wani kawai sai ya ɗauko rigimar ya yi huɗuba a kanta? Anya Idris Abdulaziz, kana da cikakken hankali kuwa? Anya kana da tunani? Anya Idris Abdulaziz, bai kamata a nemi likitoci su duba tunaninka da hankalinka ba? Bai kamata a binciki hankalinka ba, Malam Idris Abdulaziz? Huɗubar Juma'a dan kana wani ya ce ma kayi hassada, huɗubar Juma'a? A'a, Malam Idris Abdulaziz, idan zaka kare kanka, ka je gidan rediyo ka sai awa ɗaya. Kaga wannan ai da kuɗinka ne. Ko ba haka ba? Ka nemi wani gidan rediyo a nan jihar Bauchi ko ka zo nan jihar Kano, akwai Freedom Radio, akwai wane ne Pyramid, akwai wane ne, akwai gidajen rediyo daban-daban. Ka je wani gidan rediyo mana ka sai awa ɗaya, ka ba da kuɗi, su ka ce musu nawa ne awa ɗaya. Su ce maka awa ɗaya ka ba mu miliyan 2 ko miliyan 3, tunda ka ce kana da kuɗi, kana da miliyan 10 ko kana da miliyan sama da haka. Ka sai awa ɗaya a gidan rediyo, ka ce to akwai wasu mutane sun ce ina da hassada, zan ba wa kaina kariya in yi bayani. Amma saboda ha'inci ka ɗauki addinin Allah, huɗubar Juma'a da Allah subhanahu wataala ya shar'anta ta dan a jawo mutane ayoyin Alƙur'ani, a karanta musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nuna musu Allah, a nuna musu imani, ai kira zuwa ga bin Allah da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai umarni da kyakkyawa, ai hani da mummuna. Kawai sai ka ɗauki huɗubar Juma'a ka maida ita cikin personal issue saboda tantiranci da wato tsagwaran kangarewa Allah da manzansa. Babu kuma wanda ya isa ya ja kunnanka, babu wanda ya isa ya taka ma burki, babu wanda ya isa ya nuna maka wannan iskanci da kake yi da sunan addini cewa ba addini ba ne. Duk wanda ya taɓa ka, kai kana da bakin ciwo mutane mutunci, kai tantirin ɗan iska ne, ka gagari kowa, baka da mutunci. Malam Idris Abdulaziz, shekarunka ba su yi maka amfani ba, sun zama na banza. Shekarunka ba su da amfani, ba su yi baka da hankali, ba su tsinana maka komai ba. Shekarunka ba su gadar maka da tunani ko hankali ko sanin ya kamata ba. Duk wanda ya taɓa ka shikenan sai ka ɗauki huɗubar Juma'a, ka ɗauki addinin Allah ka mai da shi cikin personal issue ɗinka. Ka nemi gidan talabijin mana, ka je ka nemi gidan rediyo, ka tambaye su nawa za su sayar maka da awa ɗaya. Kai in awa 10 kake nema, ka je gidan rediyo ka sai awa 10, ka je kai wannan tatsuniyar da labarin da kake yi. Amma addini zaka zo ka shigar mana da tatsuniya da labaru da sunan huɗu ba? Ayi huɗu ba awa 1.5, babu ayar Qur'ani, babu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko guda ɗaya. Huɗu ba wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita ya karantar da mu yanda ake yin ta. Mutum ya fara huɗu ba har ya gama awa 1.5 ba aya babu hadisi, sai labaru da kissoshi. Mun je gidan wane mitin da ni da wane da wane, muna zaune sai suka ce mun za mu je aikin hajji, an mun biza, an ce in kawo passport ɗina, daga baya na ce musu na fita. Yanzu Malam Idris Abdulaziz, anya baka da taɓin hankali? Anya baka da taɓin hankali? Na rantse maka da girman Allah da ya halicce ni ya busa min rai nake numfashi, duk duniya ba a taɓa samun wata ƙungiya ta addini da tafi kowa nisa daga shiriya ta addinin musulunci ba cikin ibadu irin 'yan Shi'a.
Babu wanda ya kai 'yan Shi'a nisa daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin al'amuran ibadu. Amma na rantse da girman Allah, huɗubar 'yan Shi'a ta fi huɗubar Malam Idris Abdulaziz kusanci zuwa ga addinin Musulunci. Ku je ku kalli huɗubobin 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a da suka fi kowa nisa daga karantarwar addini. 'Yan Shi'a da suka fi kowa saɓawa karantarwar addini. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu, ka nemo huɗubar ɗan Shi'a, ka nemi huɗubar Malam Idris Abdulaziz, wallahi sai ka tarar huɗuba ta 'yan Shi'a ta fi kusa da addini sama da wannan huɗuba. Wallahi huɗubar 'yan Shi'a ta fi kama da huɗuba ta addinin Musulunci sama da huɗubar Malam Idris Abdulaziz. Malam Idris Abdulaziz, ka zo ka ƙirƙiri huɗuba la sumi'at la fil awwalina wala fil akhirina. Wace irin huɗuba ce wannan? Yanzu wannan addini kake, Malam Idris Abdulaziz? Huɗuba ce labaru da kissoshi, ka shiga ta nan ka fita ta can, wai in ka gama sannan kuma wai masallata, wai wancan yana da tsokaci, wannan ya ɗaga hannu, wai yana da tsokaci, sai a ce to tashi ka faɗi tsokacinka, wai yana faɗa kana maimaitawa. Malam Idris Abdulaziz, ya kayar mayar mana da addini wasa ne? Me yasa baka da mutunci ne? In za ka yi iskancinka, in za ka yi rashin mutunci, in za ka yi hauka, ka tafi can ka nemi inda za ka yi iskancinka da haukanka. Idan ka yi hauka cikin addini, kowaye uban mutum a Najeriya, in ya yi hauka cikin addini, wallahi za mu biyo ta kansa. Mahaukacin banza marar hankali. Wani irin abu ne wannan, Malam Idris Abdulaziz? Me yasa baka da tunani, baka da hankali? Menene wannan? Ka tafi can ka yi haukan kan za ka yi hauka, ya za ka dinga hauka da sunan addini? Wai huɗuba ce ta Juma'a, wai hadda wai bawa mutane wai damar tsokaci. Yanzu dan girman Allah, malai ƴan uwa musulmi, a wace mazhaba ce wannan? A wace mazhaba ce wannan? A ko a wajen ƴan Shi'a? Na ce muku wallahi allazi la ilaha ghairuhu, ƴan Shi'a da suka fi kowa nisa daga karantarwar addini cikin yanayin ibada sun fi kowa nisa. In kaga sallar ƴan Shi'a zaka ga ba irin ta musulmi bace kwata-kwata. Dukkanin ibadun ƴan Shi'a ba irin na musulmi ba ne. Amma dai a wajen huɗuba sun fi Idris Abdulaziz kusanci zuwa ga addinin Musulunci. Huɗubar ɗan Shi'a ta fi kama da ta addini sama da ta Idris Abdulaziz. Wane irin abu ne wannan? Wane irin abu ne wannan, ƴan uwa musulmi? Za mu zauna muna kallon wannan mahaukaci, wannan dabba, wannan dabba mahaukaci, irin wannan baƙin jahili mai taɓin ƙwaƙwalwa. In ba taɓin ƙwaƙwalwa ba, dan Allah ƴan uwa musulmi, ina haɗa ku da girman Allah, mutum ya fito kan mimbari ya ce wai tun garin Allah in ya waye har rana ta faɗi wai zai bai ci abinci ba, wai tun safiya har dare zai zauna wai bai ci abinci ba kuma ba azumi yake yi ba. Haka bai faɗa ba da bakinsa. Yanzu dan Allah ƴan uwa musulmi, wannan bai isa dalili a cewa akwai taɓin hankali ba? Wannan bai isa dalili ya nuna cewa akwai taɓin hankali ba? Malam Idris Abdulaziz, tun safe har yamma kana zaune kuma ba azumi kake ba kuma baka ci abinci ba? Wai shi wai ba duniya yake so ba, wai yana zaune wai tun safe har yamma bai ci abinci ba kuma ba azumi yake yi ba. Malam Idris Abdulaziz, ya kamata a san yadda za a yi da kai. Gaskiya ya kamata a san yadda za a yi da kai. Ni na san yadda za a yi da kai. Ni na san yadda za a yi da kai kuma zan nuna ma yadda ya kamata a yi da kai. Ka zo ka gagaru kowa. Duk mai mutunci in yayi magana ka hau kansa ka zubar masa da mutunci. Babu wanda ya isa ya ce maka bari. Ka zama tataccen tantiri. Kana yin huɗuba kana ganin wai mutane suna saurara, wai ka ɗauka wai burgewa kake yi. Ka je ka ga dubannin mutanen da suke sauraron Inda Ranka mana. Huɗubar ta ka je ta zame musu labaru, suna jin daɗinta sama da yadda suke jin daɗin sauran shirye-shiryen labarai da ake yi a gidajen rediyo. Malam Idris Abdulaziz, huɗubarka ta zama tafi Inda Ranka daɗi. A cikin huɗubarka za a samu labaran da 'yan jaridu ma ba su isa su samo shi su kawo maka shi gidan rediyo ba. Wallahi duk maitar ɗan jarida, Duk maitar ɗan jarida bai isa ya tara maka labaru masu daɗi irin labarin da Idris Abdulaziz zai tara maka a huɗubarsa ta Juma'a ba. Shi yasa mutane suke zuwa suna saurare, kama laba kama inda ranka ne. Huɗuba kake yi kama inda ranka. Huɗuba ce ta zame musu kama abin nan, tattara labaru da ake yi kama abin nan shirin inda ranka ko kuma abin nan kowane gauta. Zaka zo ka saurari labaru ne kawai, ba aya ba hadisi, ai ta hauka, ai ta hauka. Yanzu dan girman Allah, ƴan uwa musulmi, a wace mazhaba ce cikin mazhabobi, cikin mazahibul arba'a? Kai in kana da wata mazhabar ma ba mazahibul arba'a ba, Imam Idris Abdulaziz, ina haɗa ka da girman Allah, dan Allah ka kawo mana ita kai bayani. A wace mazhaba ce aka ce wai hudubar juma'a ce wai za a dinga cewa masallata, kai wancan kana da tsokaci to tashi, salamu alaikum, a an yi kaza da kaza, wai mai hudubar yana kan mimbari wai yana maimaita wa mutane tsokacin mai tsokaci. Malam Idris Abdulaziz, a wace mazhaba ce wannan? A wace mazhaba ce ake huɗuba a haka? A wace mazhaba ce akwai tsokacin mai tsokaci? A wace mazhaba ce za a gama huɗuba a tambayi masallata me tsokacin ku? Masallata su dinga ɗaga hannu suna huɗuba. Malam Idris Abdulaziz, kai wa kanka adalci, a nemi likitan da ya kware a duba ƙwaƙwalwa da lafiyarta. Malam Idris Abdulaziz, a duba likitan, a nemi likitan ƙwaƙwalwa ya duba hankalinka. A nemi likitan ƙwaƙwalwa ya ba da certificate cewa kana da cikakken hankali, kana da kyakkyawan tunani. Ka wayi gari tun safe har rana ta faɗi ka ce baka ci komai ba, kuma ba azumi kake yi ba. Malam Idris Abdulaziz, a duba hankalinka. A duba hankalinka. To wannan haukan da wannan harigido da sunan addini, mu za mu fito mu taka maka burki. Za mu fito mu taka maka burki kowane ne kai a faɗin Najeriya. Ana gaya maka, ana maka magana cikin ruwan sanyi, ko Allah zai sa ka karɓa, sai ƙara kangarewa kake yi, kai kangararre, kai tataccen kangararre, ba wanda ya isa ya ce maka bari koyi, ba wanda ya isa ya ce maka Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ba wanda ya isa ya ɗau littafi ya yi maka karatu cikin littattafan Ahlus sunna, ba wanda ya isa ya nuna maka cewa ga abin da yake daidai ba abin da ba daidai ba. Zaka tashi ka ci mutuncin duk wanda ya magana kanka, kana shirye ka zubarwa da kowa mutunci, kowa yana tsoronka. Malam Idris Abdulaziz, ba fa mu kaɗai ba 'yan salafiya, ba fa mu salafawa mu kaɗai fa, mu salafiyin, ba fa mu kaɗai ne fa ba mu yadda da wannan abin da kake yi ba da sunan addini. Ba fa mu kaɗai ne ba mu yadda ba. Na rantse ma da girman Allah, waɗanda ba su yadda ba suna da yawan gaske. Waɗanda ma suke nuna maka cewa kuna tare, wallahi in suka koma gefe suna nuna tsananin takaici da suke ji akan wannan hanya taka, amma suna tsoron su fito su yi ma magana, sun ga yanda kake fatali da mutuncin mutane. Wai wani yayi magana daga Ghana, ba ku ji yanda ya ci mutuncinsa ba tsaf. Kawai ya ce masa wai me yasa yayi magana kan minista? Wai ai dan maula ne, wai yana jira minista ya tura masa kuɗi ne daga Najeriya ya canja su, talauci ne yake damunsa. Malam Idris Abdulaziz, baka da hankali. Malam Idris Abdulaziz, duk wanda yake son ka zai gaya maka gaskiya. Ka nemi likitan ƙwaƙwalwa ya duba maka tunaninka. Ka nemi likitan ƙwaƙwalwa ya ba da certificate cewa lafiyarka kalau. In ya ba da certificate, dan Allah ka hau kan mimbari ka karanta wa mutane certificate din. Kuma ka ji tsoron Allah, a nemi likitan da yake musulmi ne kuma fiƙa, mai tsoron Allah, zai rubuta certificate din da gwajin ya nuna. Aje a gwada ka a na'urorin auna ƙwaƙwalwa, a karɓo certificate ɗin. An samo certificate ɗin, Juma'a mai zuwa ka fara karanta wa mutane certificate ɗin kafin ka fara huɗuba. Ka fahimce ni?
Ka hau kan mimbari ka karanto mana certificate ɗin da aka baka. Mu nan Kano akwai Dawanau. Akwai Dawanau gidan mahaukata a nan. Ka zo su baka certificate, in dai suka ce lafiyar ka kalau, to Juma'a mai zuwa ka karanta mana wannan certificate kafin ka fara huɗuba. Haba ƴan uwa musulmi. Da haka ga tambayoyina nan guda biyu. Malam Idris Abdulaziz, ka amsa min waɗannan tambayoyi nawa guda biyu. Na farko, ka gaya min a ina ne cikin addinin musulunci aka baka damar in ka yi faɗa da maƙocinka, dan kana limamin masallacin Juma'a, ka ɗauko faɗan da kai da maƙocinka ka zo ka yi huɗuba ta Juma'a a kansa. Me alaƙar musulmi da faɗanka da maƙocinka? Wai zai kawo abubuwa guda 10, wai tilka asharatun kamila. Abu na farko, ai maƙocina ne nan, in na yi tari yana ji, ni ma in na yi tari yana, in yayi tari ina ji, ni ma in yayi tari ina ji. Abu na farko kenan. Abu na biyu, an ce za mu tafi Saudiya. Abu na uku, ya gayyace ni wane ne. Abu na huɗu, hanya Idris Abdulaziz, kana da hankali kuwa? Yanzu shikenan kana da wani makoci sunansa wane, kun taɓa yin faɗa, sai a zo a yi huɗuba a kansa? Sai a zo sai ka ɗauki huɗubar Juma'a. Baka san wannan huɗubar Juma'a addini ne ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi? Wa yake da damar yayi tasarrufi cikin al'amuran addini abin da ba karantarwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? A ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da kai? A ina kake da wannan dalili, Malam Idris Abdulaziz? Ka ɗauki huɗubar Juma'a ka mai da ita personal issue. Personal issue. Kawai kana da wata matsala da wani mutum, kawai ka ɗauki huɗubar Juma'a ka dinga ba da labarin abin da yake tsakaninku. Malam Idris Abdulaziz, baka da hankali wallahi, baka da tunani. Baka da tunani, baka da hankali. Amma in ba haka ba, Malam Idris Abdulaziz, ko gaban alkali aka je, ai ba kai kaɗai za a saurara ba. A bisa ga karantarwar addini da karantarwar shari'a ta musulunci, ko da za a ce meye tsakaninka da Isa Ali Pantami, ai ba kai kaɗai za a saurara a ce faɗiya aka yi, kuma in ka gama a ce to shikenan bari a yanke hukunci kan iyakacin yanda ka hakaito abin da ya gudana tsakaninku. Ai sai an saurare ka, an saurari ɗayan. Wannan ita ce karantarwa addini, Malam Idris Abdulaziz. Ya kake waɗannan maganganu na jahilci da hauka? Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd, har zuwa ƙarshen wannan kissa ta Annabi Dawud alaihi salam, shi da waɗannan mutane guda biyu. A ƙarshe da Annabi Dawuda yayi amfani da maganar mutum ɗaya ya yanke hukunci. Nan take Allah subhanahu wataala yayi bayanin cewa Annabi Dawud yayi kuskure. Sai ya saurari ɗayan, sai ya saurari kowanne ɓangare, mutum biyu sun yi saɓani, to wannan yayi bayani, wannan yayi bayani. Malam Idris Abdulaziz, a gaban alƙali zaka je kai bayani, sai a kawo malam ko kuma minista Isa Ali Pantami, shi ma yayi bayani. Daga bisani alƙali ya yanke hukunci ya ce wannan yayi daidai, wannan ba yi daidai ba, wannan yana kan daidai, wannan yana kan ba daidai ba. Amma kawai ka ɗauki huɗubar Juma'a wai kana gaya wa al'umma wai tsakaninka da Isa Ali Pantami, wai da maƙocina ne a nan, wai wallahi zan tattona asiri. Kai, Malam Idris Abdulaziz, akwai jahilci da hauka da dabbanci cikin al'amuranka. Akwai dabbanci. Zan gaya maka gaskiya, kuma dama na sha yi maka gargaɗi ai. Ai tun wancan karan na yi maka gargaɗi. Na nuna maka cewa na yi maka wancan karatu cikin ruwan sanyi da gangan, da gangan na bi ka a hankali. Na yi maka cikin ruwan sanyi saboda ina fatan ko Allah zai sa ka karɓa. Amma ba abin da kake wanda yake burge mu, duk hauka kake yi, ba abin da kake yi na karatu. Ba abin da kake yi na karatu, har maganar da kake yi game da sufaye ɗin nan, ba magana kake yi ta ilimi ba. Ka taɓa ɗauko wani littafi na Tijjaniya, ka ɗaga wa al'umma ka ce, jama'a ga littafin ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar su Ɗahiru Bauchi, Ga aƙidarsu ta kafirci, ga aƙidarsu wacce bata dace da musulunci ba. Kawai fa zage-zage kake yi. Wanda wannan zage-zage ba da shi ake yin nasara akan irin waɗannan mushrikai ba, irin su Ɗahiru Bauchi. Irin su Ɗahiru Bauchi masu kira zuwa ga shirka, masu kira zuwa da kafirci, ana musu raddi ne da ilimi. Dan ka zo kawai ka zagi Ɗahiru Bauchi, ra'asul jarima, mutane sun kyalkyale da dariya a masallaci, duk ka ɓata musu sallar juma'a. Ka ɓata wa mutane sallar juma'a da ke kai wato tantirin jahili ne, cikakken baki dahumi. Baka san ma hukuncin wanda ya zo juma'a ba, bare kai hukuncinka da ka zo yi wa mutane sallar juma'a. Yanzu a sallar juma'a ne mutane za su dinga shewa, suna kabbara, suna yin tsokaci, ana ta'aliki. Yanzu wannan wace juma'ar ce? Wannan juma'ar da manzo Allah ya zo da ita ce sallallahu alaihi wasallama? Malam Idris Abdul Aziz, wannan ita ce sallar juma'a da hudubar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Kai dan wace mazhaba ce? Wallahi ko dan Shi'a ne kai, ni dai ban san inda ƴan Shi'a suke yin huduba irin wannan taka ba. Ko ƴan Shi'a da suka fi kowa nisa, sun fi kowa nisa daga karantarwar addini. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu, ba mu taɓa ganin wani ɗan Shi'a yayi huɗuba irin wannan ba. A ina ka samo wannan huɗuba? Ka amsa min wannan tambaya. Na farko, ka amsa min a ina ne cikin addini aka ce limamin juma'a, aka ce chief imam na juma'a ya ɗauki huɗubar juma'a ya yi ta akan personal issue. Kawai sunana ni Adamu Zubairu, ina da wani makoci na Murtala Tukur. Kawai idan nayi faɗa da wannan makocin na Murtala Tukur, tunda dai ina da masallacin Juma'a, kawai sai in ɗauki wannan zancen da yake tsakanina da makocina sai in je in yi huɗuba a kai. Wannan idan mutum yayi ba za a tuhumi hankalinsa ba, ƴan uwa musulmi, tsakani da Allah. Idan mutum yayi wannan, kawai kana faɗa da makocinka sai ka ɗauke shi ka kai kan mimbari. Kawai mutane sun yi alwala, sun sako kaya, sun yi wankan juma'a, sun yi guga, sun sa kaya masu kyau, sun fesa turare, sun taso sun zauna za su saurari huɗuba. Kawai sai su ji kana cewa kun yi faɗa da maƙocinka. Yanzu dan Allah, idan da amana, idan da gaskiya a gari, ba kamata ya a sauke ka daga kan mimbarin nan a yi da wanau da kai ba? Ai sauke ka ya kamata a yi. Wallahi allazi la ilaha ghairu, ni dai a iyakacin tunanina, a ce limamin masallacin juma'a an gama tara musulmi, an gama tara musulmi zai musu huɗubar juma'a, kawai ya hau kan mimbari ya ce musu yayi faɗa da wani maƙocinsa, kuma yana da dalilai guda 10 da suka nuna cewa shine da gaskiya ba maƙocinsa ba. Ya gama wannan magana kan maƙocinsa, ya ce wa masallatan su yi masa tsokaci akan wannan rigima shi da maƙocinsa. Yanzu dan Allah wannan ba da wanau za a yi da shi ba? Limamin da ya yi irin wannan huɗuba ba da wanau za a yi da shi ba, a duba hankalinsa, a duba lafiyar kwakwalwarsa? ‘Yan uwa musulmi, magana ta gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Malam Idris Abdulaziz, kai ko ɗalibanka, ina so ku amsa min waɗannan tambayoyi nawa guda biyu. Ku amsa min a ina ne aka ce a ɗauki huɗubar juma'a a yi ta akan personal issue na chief imam? Kawai kai chief imam dan wasu sun ce maka kai mahassadi ne, sai ka ce to huɗuba mai zuwa shine zan tabbatar cewa ni ba mahassadi bane. Yanzu Malam Idris Abdulaziz, a ina ne addini aka ce ka ɗauki huɗubar juma'a dan ka kare kanka akan wata magana da mutane suke jingina maka a gari, kawai tunda kai ne limamin juma'a? Ba matsala, na gaya maka zaka iya neman gidan rediyo ka ce su sayar maka da awa 1 ko awa 2 ko awa 3 ko awa 5 ko awa 10, yanda zai ishe ka. Ka nemi gidan rediyo ku tsadance da su, ka ce musu da Allah na ji a gari ana zagi na, amma ina so ku sayar min da awa 5, ina so zan wanke kaina tas, in nuna wa mutane cewa abin da ake jingina mun ɗin nan ba daidai ba ne. Kaga wannan kuɗinka ne. Malam Idris Abdulaziz, kaga kuɗinka ne ka cire Ka biya ka je gidan rediyo ka sai awa 1 ko awa 2, ko ba haka ba, sai ka je kai abin da ka ga dama. Amma huɗubar Juma'a, huɗubar Juma'a inda Allah ya ce a tara musulmi a tsoratar da su Allah, a koya musu addini, a koya musu riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ɗora su akan tauhidi. Huɗubar Juma'a ce zaka ɗauka ka je kai mana personal issue. Wallahi sai Allah ya tambaye ka, sai Allah ya tambaye ka. Kuma mu musulmi Allah ya isa, wallahi mun yi Allah ya isa. Waɗannan masallatan masu ƴan masallacin mamun da suke bin ka sallah da suna da hankali, wallahi in ka gama huɗu ba Allah ya isa za su yi maka. Su ce maka wallahi Allah ya isa haƙƙinmu, Allah ya ce mu taru na ranar Juma'a a tunatar da mu Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah wa zarul bay'. Allah ya ce a tsaida ma ciniki da siyarwa, a tsaida kasuwanci, a daina cinikayya saye da siyarwa. Allah ya ce a tsayar, fas'au ila dhikrillah. Huduba fa, hudubar Juma'a fa Allah ya kira ta zikirullah, ambatan Allah. Allah ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza nudiya lis-salati, idan aka yi kira ranar Juma'a cewa liman ya hau kan mimbari, fas'au ila zikrillah. Allah ya ce maza ku tafi zuwa ga ambatan Allah. Malaman tafsiri kakaf suka ce zikirullah shine sauraron hudubar Juma'a, domin abin da hudubar Juma'a din ta ƙunsa na karantar da mutane tsoron Allah, na karantar da mutane imani, na karantar da mutane tauhidi, na ɗora mutane akan karantarwar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya kira huɗuba ma zikirullah. Malam Idris Abdulaziz, Allah ya yi shela ya tara mu ranar Juma'a a masallacinka mu taru don mu saurari zikirullah. Kawai ka hau kan mimbari ka gaya mana cewa kun yi faɗa da wani maƙocinka, ko ka hau kan mimbari ka ce ka zo kare kanka, ka zo kare kanka, wai wasu mutane sun ce maka wai baka tsoron Allah, ko wasu mutane sun ce maka kai kana hassada. Kawai ka ɗauki huɗubar Juma'a wacce Allah subhanahu wata'ala ya kira ta zikirullah. Shine na gaya maka waɗannan mutanen da suke zuwa masallacinka suke sallah, wallahi allazi la ilaha ghairuhu, da sun san haƙƙinsu a addini, wallahi in ka sauka daga kan mimbari ɗin nan Allah ya isa za su yi maka. Wallahi Allah ya isa za su yi maka. Wasu mutane suna cewa in dinga shan ruwa da hannun dama, da hannun dama nake sha. Kyamara ta ce take nuna muku cewa kama ina sha da hannun hagu, da hannun dama nake shan ruwa. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. Don haka yan uwa musulmi, wannan bawan Allah ya amsa waɗannan tambayoyi nawa guda biyu, ya gaya mana a ina ne addinin musulunci ya bashi damar, addinin musulunci ya bashi dama ya ɗauki huɗubar Juma'a ya juyar da ita cikin personal issue. Kawai liman in aka zagi liman Juma'a mai zuwa sai ya yi huɗuba akan cewa wasu sun zage shi a unguwan nan. A ina ne aka samu wannan cikin addini? Malam Idris Abdulaziz, a ina ne kuma a wace mazhaba kai kake bi aka ce maka ranar Juma'a idan ka gama huɗuba ka gama surutai ba aya ba hadisi, ka ce wa mutane duk mai tsokaci ya ɗaga hannunsa? Wancan ya ce maka akram kallahu yana da tsokaci, sai ka ce to ɗaga muryarka. Wai har ana ba wa mutane haƙuri ana ce musu wallahi lokaci ba zai isa ba, wasu na ɗaga hannu cewa suna da tsokaci. Wallahi abun dariya, abun dariya, hauka da dabbanci da jahilci da sunan addini. Kuma ku ce za mu shiru mu rabu da ku? Wallahi Malam Idris Abdulaziz, kowaye ubanka a Najeriya, na rantse ma da girman Allah ba za mu rabu da kai wa addini wannan cin kashi ba. Wannan ai cin kashi ne da wulakanci. Wai har ana ba wa mutane haƙuri, wasu suna ɗaga hannu yana cewa da Allah su yi haƙuri ba lokaci, an gama huɗu ba za a yi tsokaci. Wace irin bid'a ce wannan cikin addini?
Wace irin biɗa ce wannan cikin addini? Me bambancin ka kai da Ɗahir Bauchin? Me bambancin ka kai da Ɗahir Bauchi? Banda cewa Ɗahir Bauchi shi yana kira ne zuwa ga shirka da kafirci. Shine kawai bambancin ku fa. Bambancin ka da Idris Abdulaziz da Dahiru Bauchi, me bambancin naku? Dahiru Bauchi shi yana kira ne zuwa ga kafirci, zuwa ga shirka, kai kuma alhamdulillah kana kira zuwa ga tauhidi, kana cewa kada ayi bautar wani Allah. Amma ko raddi kan shirkar 'yan Tijjaniya ɗin na gaya ma baka iya ba. Baka ma sanya ake raddi kan 'yan Tijjaniyan ba. Dan ka zo